Kamar yadda aka yi tambaya dangane da abin da yake faruwa yanzu, abin da ya shafi harkar cryptocurrency da masu yin mining don su tara wasu abubuwa, a ce mutum ya samu wani ko point ne ko me. To tambayoyi sun yawaita, kuma alhamdulillah malamai na ji suna ta ba da fatawa iri-iri, da masu halattawa da masu haramtawa. To alhamdulillah mu ba malamai ba ne, amma muna bibiyan malamai, kuma muna da malamai, sannan kuma muna yin nazari a cikin mas'aloli na addini, saboda mu ma mu fahimtar da waɗanda muke tare da su, waɗanda suke mana kallon mu ne malamansu. To tambaya ta yi yawa a cikin ɗaliban makaranta. Zan fara akan cryptocurrency. Cryptocurrency ni ina ganin kamar yadda malamai mafi yawa suka halatta shi, to ni ina tare da wanda suka halatta shi, amma a ƙasashen da suka halatta shi a hukumance a yi amfani da shi. A kuma ƙasashen da ba a halatta shi a hukumance a amfani da shi ba, to a nan kuma kaga ba za a halatta shi ba. Dalili shine, ita shari'a musulunci kullum tana duba abubuwa da yawa. Daga ciki, duk abin da al'umma suka yadda wannan abun kuɗi ne, za a siya, za a siyar da shi. To addinin musulunci ya yadda kuɗi ne. Misali yanzu kuɗin da muke amfani da shi na takarda, yau da a ce Central Bank of Nigeria zai ce ya haramta amfani da wannan kuɗin, daga wannan ranar ya zama takardar banza, ba ta da amfani. Amma da za a kawo wata sabuwar takarda, ko da ba komai a jikinta, idan gwamnatin ƙasa ta yadda wannan kuɗi ne za a siya, za a siyar, shi ya zama kuɗi. Domin shi kuɗi asali za mu ga zinare ne da azurfa. Amma a baya kafin ma zinare da azurfa, ai ban gishiri in baka manda ake yi. Ma'ana idan kana son abinci sai ka ɗauki rigarka ka shiga kasuwa. Duk wanda ya ga rigarka yana so sai ka ce abinci kake so, sai ka bashi riga sai baka abinci. Da musanya ake yi. Daga baya aka zo ana yin abin da shafi irin su wuri. Wuri ɗin nan ƙwaro ne da ake samun shi da ƙasa. Hanyar da ake samun shi kuma mafi yawanci ana samun shi ne ta hanyar maƙalewa da yake a jikin gawa. Wanda a lokacin sai a samu bawa a saka shi a rijiya, in ya mutu wannan ƙwaron su taso su rirriƙe jikin shi, a jawo bawan nan daga cikin rijiyar, a ɓamɓare wa'annan ƙwarukan, a sake mai da shi, wasu su ƙara maƙalewa, a sake fito da su. Da haka har mutum ya tara da yawa sai a ce wane yana da kuɗi saboda yana da wuri. Har ma ka zo kuma ana amfani da wannan takarda a matsayin kuɗi. Na haka shi ma cryptocurrency haka yake. Tunda har za a siya, za a siyar da shi, kuma ƙasashe da yawa sun yadda cewa kuɗi ne. Don haka wannan ba wani kokonto, kuɗi ne a inda aka yadda cewa kuɗi ne. Inda kuma ba a yadda kuɗi ba ne, to shikenan sai a tafi a hakan ba kuɗi ba ne. Domin duk gwamnati da ta yadda wannan kuɗi ne a ƙasa, to wannan abin ya zama kuɗi. Gwamnatin da ba ta yadda kuɗi ba ne kuma a wannan ƙasa bai zama kuɗi ba. Don haka ni na ganin ba wani rigima ko wani kokonto a cikin harkar cryptocurrency. Allah ya ba mu dacewa, wallahu a'lam. Abin da ya shafi mining, ni abin da zan faɗa a nan shi, ni dai ba zan iya yin wannan mining ɗin ba. Na tambaya wani ya nuna min yadda ake daddangwalawa, a ta tattaɓawa, a ta tattaɓawa, a ta tattaɓawa, yana taruwa, wasu lambobi suna ƙaruwa. To ba zan yi ba. Na biyu, waɗanda suke tare da ni in zan ba su shawara zan ce su ma kar su yi. Amma ba na ce haramun ba ne. Ina da dalilai guda biyu. Dalili na farko shine wannan tattaɓawar da ake ana daddannawa, ana daddannawa, wannan abin yana ƙaruwa ko yana raguwa ko lambobi suna ƙaruwa. Ban san ma'anarsa ba, ban san me yasa ake yin shi ba. Sannan su waɗanda suka ƙirƙiro wannan abubuwan ban san menene suke ƙaruwa da shi daga wannan taɓawar ba. Saboda in ka taɓa dai ba wani abu ne zai fito ka gan shi ba. To ba mamaki harkar Yahudu ɗin da Nasara maƙiya addini ne. Allah na gaya mana, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya. Kullum abin tsoro ne, ba mu sani ba ko akwai wani abu da suke ƙaruwa da shi ta wannan taɓa-taɓan da wannan danne-dannen da ake yi. To rashin sanin meye dalilin danne-dannen shi sa ni ba zan ba. Na biyu kuma ina ganin zai hana ka taƙara, zai hana ka tilawa, zai hana ka jan carbi kana tasbihi kana istighfari kana salatin manzon Allah. Aƙalla da masu yin wannan danne-dannen za su daure su bar danne-dannen su ringa kiran sunan Allah ko suna salati ga manzon Allah. To na tabbatar duk abin da suke so su samu a wannan danne-dannen in kuɗi ne, to wallahi in suka rage istighfari suka yi wannan adadin sai sun samu fiye da wannan. Sannan ga ƙarin lada a wurin Allah, ga kuma ƙarin samun sakamako mai kyau. Na ka shi sa ni ba zan ba, ba zan ce ai ba.
Amma kuma abin da ya sa ba zan ce kada su yi ba masu yin, kuma ba zan ce wato abu ne na haramun ba, saboda a ƙasa irin tamu da gwamnati ta kasa ba wa mutane abin da za su ci cikin sauƙi. Yau ma'aikaci yana rayuwa la ya mutu fiha wa la ya haya, wanda kuma ba shi da aikin ana rayuwa a firgice, ga rashin tsaro, ana ɗiban mutane kamar tumaki, ana ɗiban mutane kamar awaki. Yau ɗan kasuwa ba ciniki, in ka samu cinikin ba albarka, in ka samu cinikin ba riba, abubuwa sun dagule. To yau a ce ga wata hanya ta fito mutum zai ringa dangwalawa, in ya kai wani adadi zai samu wani ɗan abu da zai rufa wa kanshi asiri, ba ɗaukar kayan wani zai ba, ba sata zai yi ba, ba kayan wani zai je ya ƙwata ba. To ni ina ganin babu wani dalili da zai sa a ce za a haramta wannan abin. Illa iyaka abu mafi kusanci da za a iya faɗa, za a iya cewa shubaha. Ita ko shubaha dama annabi ya faɗe ta, in mutum ya kusance ta to wata ran zai faɗa cikin haram. Saboda haka kaga barinta shine yafi. Amma idan kuma mutum ya matsu ya ga zai halaka, to cin shubaha abu ne mai kyau a gurinsa domin ya rayu. Kai idan ma mutum ya ga zai halaka, hatta abin da ke haramun ne zai iya ci don ya rayu. Tunda shi sa aka ce idan mutum ya matsu yana cikin tafiya ya ga zai halaka, ya ga mushe, ya ɗauki mushen ya gasa ya ci, ya guziri da shi. Amma in ya je inda ya samu abin da ya fi wannan mushen sai ya watsar da shi, daga nan ya haramta, ya ci gaba da cin abin da yake na halal. Haka ni abin da nake gani wannan mining ɗin kawai matsayinsa kenan. Mutum da ba shi da abin yi, an hana mutane abin yi, yara samari ba sana'a, iyaye sun kasa riƙe 'ya'yansu saboda me? Ba dan ba sa so sai dan ba yanda za su yi. Yau ka ga yara ƙanana ɗan shekara 10, shekara 8, shekara 12 suna tura kura suna neman abin da za su ci su kai wa iyayensu. Ai kun san ƙasa an zama la haula wala quwwata. To haka irin wannan yanayin aka ce ga wata hanya da mutum zai samu wani abu cikin sauƙi, bai cuci kowa ba, bai zagi kowa ba, bai taɓa dukiyar kowa ba. Ni ina ganin a bar mutane su kayan su kawai. In Allah ya sa an samu fa nima, in ba a samu ba shikenan mutum ya yi dangwalen banza, Allah ya kiyaye. Wallahu a'lam.